Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ziyara ga Nasir El Rufa'i bayan yunkurin cafke shi a filin jirgin sama. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi zargi kan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Atiku Abubakar ya yi zargin cewa jam'iyyar mai mulki ta APC tana kulla shirin yin amfanin ɓangaren shari'a domin raunana jam'iyyar ADC. Atiku ya bayyana hakan ne a cikin wani bidiyo da ya sanya a shafinsa na X a ranar Juma'a 12 ga watan Fabrairu na 2026 yayin wata ziyara da ya kai gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. A cikin jawabin nasa, Atiku ya ce ya samu ingantaccen bayani game da kullalliyar da jam'iyyar APC ke yi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya buƙaci kusoshin jam'iyyun adawa da su kasance cikin shiri domin daƙile wannan shiri, kamar yadda suka raunana kuma suka daƙile jam'iyyar PDP. Akwai kuma ƙoƙarin da tare-tare na raunana ADC ta hanyar sake amfani da ɓangaren shari'a. Dole ne mu kasance cikin shiri, mu tashi tsaye wajen adawa da wannan shiri na raunana 'yan hamayya. Wannan bayani ne mai matuƙar inganci, don haka ya kamata dukkaninmu mu kasance cikin shiri tare da tabbatar da cewa ba a yi amfani da ɓangaren shari'a wajen raunana ADC ba, kamar yadda aka yi amfani da shi wajen raunana da kuma ruguza PDP. Dole ne dukkanmu mu haɗa kai mu tashi tsaye wajen yaki da waɗannan dabaru da ke adawa da dimokuraɗiyya. Ina gode muku ƙwarai da gaske, in ji Atiku Abubakar. Hakan kuma Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da abin da ya bayyana a matsayin ƙoƙarin kunyata El Rufa'i. Ta hanyar kunyata ka suna cin zarafin ɗaukacin 'yan siyasa ne. Muna Allah wadai da shi baki ɗaya kuma za mu tsaya tare da kai, in ji Atiku Abubakar. A martaninsa, El Rufa'i ya gode wa tsohon mataimakin shugaban ƙasar kan ziyarar da ya kai masa da kuma goyon baya da ya bashi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.